Nafilan yau 9 ga wata Ramadana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallah a cikin daren 9 ga watan Ramadana, irin daraja da martaba da za ka samu a wajen Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan waliyan da ake kiransu da suna sabiruna, masu haƙuri kenan. Kuma Allah zai canza zuciyanka ta zamto daga cikin zuciyoyin waliyai da ake kiransu da suna shakiruna, masu gode ma Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce irin daraja da martaba da zaka samu idan kai wannan sallar nafilan, Allah zai baka lada kaman ka karanta littafan da Allah ya saukar da su guda 114. Allah zai baka ladan kaman ka karanta su gaba gida. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa kuma Allah zai sa a rubuta maka ladan ibadan shekara 70, ladan ibadan shekara 70. Wannan sallar nafila ana yin ta ne raka'a takwas, sallama huɗu. A kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, za ka biya Tabbat Yada zuwa ƙarshe kafa uku, sannan za ka biya Qul Huwallahu Ahad kafa uku. Idan ka idar, za ka biya sunan Allah ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku kafa 100 daidai. In kai wannan, duk abin da ka ji mun faɗa za ka samu da falalan Allah, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka dafa mana a cikin wannan ibada da muke gudanarwa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.